Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Dija Baba. Fatan za ku mana subscribe da like da comment. Mun gode. Abdulhamid kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarasa takawa Nawal ta yi domin ta nufi ƙofar ajinsu, inda ta tarar da malamin da ta fi tsana, saboda ta lura shi ma ɗanyen kai ne. Ba tare da ta ce komai ba ta sa kanta cikin aji, inda ta wayo ta ce, "Morning, sir." Ta yi gaba. Wani kallo ya bi ta da shi, tabbas ta yi, amma zai maganinta. Cikin isa ya ce, "Can you please go out?" Ita ma juyawa ta bisa gadara ta ce, "To do what, sir?" Mamaki ne kama sai ce, "Are you questioning me? Oya, don't sit, get out. Kin zo late kuma kina nuna mutane faɗin rai, don ubanki wane ne zai cutu? Ni na riga da na gama na karatun, morarsa nake." Cikin ɓacin ran zagin ubanta da ya ta jiyo. "Don't dare start to mention my dad a maganganunka. Ku ba ku mutane uzuri, burin kai ku ga kun ci mutuncin mu. Ina da tabbacin na biya kuɗin makaranta, so me ruwanka in na makara ko ban mai da hankali ba? Za su hana ka salary ɗinka ne?" Tsayawa yana kallon ta ta samu guri ta zauna. "Inda kuna tausasa mana, da babu wacce za ta zama dinga ɗaukan carry over a makarantar nan, amma ba ku da aiki sai zagin mu da kuma jifan mu da mugun kalami. Wata tun bata aikata su har ta fara aikata su. Please sir, I respect you a matsayinka na malami na. Don't dare make me to remove that respect. I'm sorry if my word are not good to you." Gaba ɗaya ajin kowa ya shiru, wasu sun ji daɗin abin da ta yi, wasu kuma sai zagin da suke akan dan ƴar manya ce shi isa ya kasa komai. Littattafansa ya ɗauka ya ce, "We are done for today." Zuciyarsa na tafarfasa, yarinya karama ta gaya masa maganganu a gaban ɗalibansa. Kwafa ya tare da ficewa. Sadi ƙawarta da yau ta fara zuwa ta ce, "Yayi mutuniya ta gwara da kika kwance masa a kansa." Tsaki ta ce, "Na Allah banza, ban yi don ku ji daɗi ba fa." Sannan suka ɗauki wata hirar daban. Nawal, muna club yau, zaki fito kuwa?" "Wallahi ina son zuwa, ina tsoron Daddy yanzu, kin san baya sakar man fuska, kada na fita na sha faɗa." "Ki da Allah, sai top za a fara, kin ga kafin nan ma ai sun yi bacci, zan biyo miki." "Yauwa, sai dai ai haka. Ai in gaya miki, jiya na muka fita da Fahad, wasu suka yi attacking ɗin ke in banda wani bawan Allah ma da tuni sun min fyaɗe." "Ki ƙawata, da gaske kike yi?" "Wallahi Sadi, bari fa, hankali duk a tashi, wallahi ban ma san taya na zo gida. Wane ne ya taimake ki to?" "Ban sani ba fa, ke dai bari kawai, mutumin yayi wallahi. Na dai san na rungume shi ina masa magiya, tun daga nan kuma ban ƙara sanin what happened ba sai da Daddy ya tashe ni da safe." Ƙarasa maganar ta kenan wani ɗalibi ya ce ta ji ana kiranta wancan office ɗin. To tunda suka gama abubuwan su na NYSC ɗin su, ya samu guri ya zauna, gabaki ɗaya hankalinsa na wani guri. Wai sai ya ɗauko ya danna number goggonsa, bugu ɗaya ta ɗauka. Tana ɗauka da ta zo kusa da shi ta zauna, sai faman murmushi take, hannunta ɗauke da wata baƙar leda. Sau ɗaya ya kalli ta sannan ya kau da idanunsa. "Babana, ina ta kewar ka, yaushe zaka zo ka ga babarka?" "Goggota, ni ma ina missing ɗinki." "Komai babu daɗi goggo, ban saba da kowa a nan ba." "Zaka saba a hankali babana. Kana dai shan maganin ka dai ko? Yaya kafar taka? In ce bata tasar maka ba?" Murmushi wanda ya bayyana wushirwarsa. Nafci ta ƙara kare da kai tana kallon sa da ambatar "Masha Allah." Har wani yaryar take yi da idanuwanta. Bai ma san tana yi ba. Abdulhamid a hankali ya ce, "Ita ko yaushe uwa ɗanta baya girma a gurinta? Ina son ki goggota. Allah ya ƙara muku lafiya da tsawon rai. Ki kula min da kanki, uwa ta gari." Sannan ya yanke wayar. Goggo ce ta yi murmushi zuciyarta sai tare da yi masa fata alkhairi. Nafi ga baki ɗaya ta tafi tunanin tabbas in ta mallaki Abdulhamid ta gama samun farin ciki, wanda yake wa mahaifiyarsa soyayya haka yake ganin zai so mace. Murmushi sai ta ce, "Ranka daɗe, barkanka da hutawa. Ga wannan na kowa ya siya abu yana ci amma ban da kai. Zama da yunwa yana illata mutum fa." Tunda ta fara magana bai ce mata ƙala ba, bai kuma kalle ta ba, sai ma miƙewa da ya tare da barin gurin yana hanyar fita. Tunda sun gama na yau. James ce ta ƙaraso gurin Nafim tare da dafa ta ce, "Ƙawata, ni na rasa me kika gani a jikin nakasashen nan duk kika gigice. Dubi wulaƙancin da ya miki fa. Kin gani dai ko kallon ki ma bai ba. Kina yar manyan mutane. Ba ajin ki ba ne ba ƙawata." "Jami kenan, duk da na tashi gidan manyan mutane ba haka aka ce miki na ɗauko kowace ɗabi'a su ba. Mahaifiyata babu abin da ta sani sama da girmama mutane da kuma daraja su. To ya kike so ni na kasance akan abin da na ga zuciyata tana so? Idan dan kyau ne nake so Abdulhamid, to tabbas yana da shi. Idan dan ilimi ne yana da shi, baki ga shi yake jan su sallah ba. Idan kuma dan kyakkyawar ɗabi'a ce, to tabbas yana da shi. Yanzu ma Allah ya bayyana min wasu ɗabi'u nasa, don haka ki taya ni yaƙi don samun abin da nake so. Ba wai ki dinga Wasale sa ba, kina kushe min shi ba. Sannan kina kallon kafar nan tasa, kin san za ta gyaru. Muna aure sai na sa Daddy ta da shi ai masa aiki kawai. Shiru Jami ta tana tabbaci in ta ƙara magana da za ta iya datse alaƙar su, don haka sai ta ce, to Allah ya sa mu dace. Amin. Wannan kenan. To a ɓangaren Daddy kam, zaune yake a ofis yau gabaki ɗaya kasa yin komai. Fuskar Abdulhamid kawai yake haskowa, tabbas yana ji a jikinsa akwai ɓoyayyen abubuwa. To amma kuma Baffa da Gwaggo ne iyayen Abdulhamid. Kuma likitoci sun tabbatar masa da cewa nasa ɗan ya mutu, sannan ya san halin Sumbula, ko me za a yi mata ba za su taɓa ba da ɗanta ba. Alhaji Aminu ne ya shigo, ya daɗe a tsaye yana kallon Daddy, tabbas abokinsa na matuƙar na buƙatar taimako. A hankali ya taɓa sai ya ɗan firgita. Alhaji Aminu, kai ne ka shigo? Afuwan da wala. Murmushi Alhaji Aminu ya ce, Professor, dole ne fa ka cire wannan damuwoyin a tattare da kai. Shekara kusan 35, haba Alhaji Hassan. Haba, na ga saƙonka tun asuba, yaro kuma dan ya ɗauko kamar ka ba komai ba ne ba, tun da ɗan uwanka ne, ɗan ɗan uwanka ne. Ka sa wa kanka kawai damuwa, ka sa kanka damuwa akan Sumbula. Ka rasa sukuninka gabaki ɗaya tunda ka rabu da ita, ta zama tamkar da kai, ta mayar da kai tamkar wani zautacce. Duk wata fa sai ka je Sudan don kai ka ga ko za ka ganta. Yanzu hakan daidai ne kenan? Ya kamata ka cire rayuwarka, ka ɗauka babu abin da ya faru. Alhaji Hassan, kuskure ne ka yi kuma baka isa ka wuce ƙaddararsa ba. Ina tabbatar maka Sumbula ta yi aurenta, tana can tana farin ciki, amma kai har wani ciwon zuciya ya kama. Haba Alhaji Hassan. Daddy ne share hawayensa ya ce, Alhaji Aminu, na yarda da kaddara, amma ina buƙatar ganin Sumbula don na nemi yafiyarta da kuma tabbatarwa akan yaro na ya mutu ko kuma yana raye. Wallahi na ci amanar ahalin Sumbula, ba ma ita kaɗai ba, na ci amanar dattijanta da ya yarda da ni ya bani ita. To ta yaya kake so kuma na samu salama? Ga wannan yarinyar Nawal, na rasa yadda zan yi akan ta. Yarinya ta san garshe abokina ba ta da wani matsala sai kuɗin, sai kuɗin, sai fati. Yanzu haka da nake gaya maka ba ta lafiya, kamar mutanen ɓoye ne ma suke damanta. Jiya fa saura ƙiris ta shaƙe wuyan mai gadi na. Mahaifiyarta ka san dai da take so. Wallahi faɗa dai in ban maka, wallahi in faɗa maka dai in ban maka ba ƙarya zan maka ba, zan iya cewa ba ta taɓa yi mata faɗa ba. Yanzu Hajja ma da ake mata haushinta take ji. Ibrahim kuwa ya cire hannunsa a kanta. Wallahi na rasa ya zan yi har na zama maci amana abokina. Kada Allah ya tambaye ni a bisa amanar Nawal. Alhaji Aminu ne ja numfashi ya ce, mafitarka akan Nawal ɗaya ce, shine ka aurar da ita. Shi nake ganin tunani za ta natsu. Sannan ka ƙwace wayoyinta kai mata horo mai kyawu, shine za ta ɗan natsu. In ba haka ba ina tabbatar maka za ka yi hawaye gaba. To insha Allah, na gode abokina. Yau Hajja da kanta ta shiga kicin domin shirya Abdulhamid abin shan ruwa, shi ma bai ƙaraso gidan ba sai kusan 5:30. Na yi wanka ya ɗan yi tilawa. Mami ce ta shigo kicin ɗin, zuciya cike da tafarfasa, wato wani bare Hajja ta shiga kicin take girka masa abinci, amma ko yaranta ba ta taɓa girka mawa ba. Cikin siyasa ta ce, a'a Hajja, yau girkin ki za mu ci kenan? Kamshi tun daga filin waje. Tsaki ta ja ta ce, goge-goge zan miki girki, ga dai gardin kukun ku can yana dafa muku. Wannan na Abdulhamid ne yayi azumi. Haushi mami ta ji tare da barin kicin ɗin, tana kitsa abubuwa kala-kala, tana kitsa abubuwa kala-kala a ranta. Ana yin sallar magrib, Abdulhamid ya yi brush tare da cin dabino da kuma shan ruwa, ya doyi sannan ya sa ruwa, sai da yake masallaci ya dawo sannan ya shiga part ɗin Momi kamar yadda Hajja ta yi masa umarni. Tunda ya shiga babu kowa sai Momi a tsaye, ita ma sama sama ta amsa masa gaisuwa. Ya samu ƙasan kujera ya zauna saboda ƙafarsa da ba a so ya lanƙwasa ta, shi sanya ya zauna miƙar da ita. Nawal ce sanye da wata bububa a jikinta, ta yi kyawu sosai. Sannan ta sa earpiece a kunnenta, ga kuma tea da ta haɗo. Cikin rashin kallon gabanta ta tuntuɓe da ƙafa Abdulhamid. Shi kuma zafi ya ji saboda yadda take ciwon da taka. Doguwar ɗagowar nan da zai yi kawai ya ji an juye masa tafsasshen shayi a ƙafar tasa. Wani irin guguwar azaba mai haɗe da raɗaɗi da tuya ga wuta wuta haka ya ji cikin fitsara ta juyo ta ce, wai ɗakin uwarka ne? Wai ku me yasa yaran talakawan nan kun fiye samun guri ne? Wato in gwada kanka ka ji daɗi ko in faɗo kanka ka ji daɗi ko kuma in shafi nakasar ka ko mugu azzalumi. An zo an tare gidan bana, an zo an tare a gida ba na gyatumi ba. Kenta ma a fuskar ka ya kamata in juye maka shayin nan. Miskini kawai. Sai dai ai da sai ka tafi titi ka yi bara can. Wani irin tafasa zuciyarsa take, idanunsa ko ya gama rinewa. Daddy da ke tsaye na kallon komai gaba ɗaya ya sauya. Hajji da Ibrahim kuma sun kasa magana ma gabaki ɗaya. Momi da wani irin farin ciki ya cika ta. Momi kuma wani irin farin ciki ne kama ta. Cikin ihu da gadara da fitsara ta ce, Sai ka tashi ka bar falon tunda ba na uwarka ba ne ba. Banza gurgu kawai. Wannan kenan. To Alhaji Bama babban ɗan kasuwa ne kuma ɗan boko mai ci da boko. Yana zaune garin Jos da ke ƙaninsa ɗaya ne a duniya, wato Ahmadu, wanda shi ma yake zaune inuwa ɗaya da ta yayan nasa. Alhaji Bama yana da mata guda biyu. Akwai Kalsume, ita ce matarsa ta fari, inda ta haifa masa yara guda biyu. Su ne Hajja da kuma Abida. Sai matarsa ta biyu wacce ta haifa masa yara guda biyar. Akwai Auwalu, akwai Isa, akwai Ayuba, sai Sadiya da Fatima. Gida ne da ake rikici ba ɗan ƙarami ba. Don Kaltume irin matan ne da suke a tsaye baka isa ka juya su ba. Ita kuma Mero ba ta son zaman lafiya ko kaɗan. Yadda Alhaji Bama ya so ya shirya su, amma abin ya faskara don ko kallon juna ba sa yi. Sun yi gaba na shekaru, inda Hajja ta sha wahala a gurin ƙannen nata, la'akari da maza ne, don Mahajiya Kaltume tana tsaye kan yaran da kuma wulaƙantattu za a mayar mata da su. Da irin zafin babansu da tsananinsa, bai amince a yarinyarsa aure ba har sai ta kammala jami'a. Haka ne yasa ake cewa yaransa ba za su aure ba. Su kansu yaran ba sa gigin masa zancen aure saboda sanin halin mahaifin nasu. Kowanne ƙoƙari yake yi wurin ganin karatunsa ya kammala, duk da fifikon da ake nuna yaran Kaltume saboda mata ne su. Bayan wasu shekaru Kaltume ta kwanta cuta wacce ita ce sanadiyyar mutuwarta. Ba ƙaramin tashin hankali su Hajji da Bahijja suka shiga ba, duba da wacce za su koma hannunta ba ta son su ko kaɗan. Ana wannan shekarar ne ƙanin Alhaji Bama ya dawo gidan da zama, shi da matansa guda biyu. Ta farko ana ce mata Zannura, tana da yaro guda ɗaya, shine Muhammad, wanda aka fi ce masa Baffa. Ta biyu kuma Safara'u sunanta, tana da yara guda takwas kuma rabin su maza ne. Babban ɗanta shine Faruku, sai Suleiman, maza shida mata uku take da su. Su ma zama suke yi na masifa, na rashin adalci, na tsana, na fifiko. Da haƙurin Zannura sai an kai ta da tanka, duba da mijin nasu ba shi da hali ne yasa ta tsayawa Baffa akan sai yayi karatu dole. Haka ya bashi dama mai da hankali, sai dai kuma ƴan uwansa da suka matsa masa da tsana ba shi da masaka tsinke. Tunda Mero ta fahimci Hajja irin mai farin jinin samarin nan ce, sai ta sa mata ido ta matsa mata, ba ta da sukuni, ko ɗan samari ma bata bar mata. Kowa ya ce yana son ta sai ta kore shi. Lokacin da mahaifinsa ya tambaye ta wata tsayar a ciki, sai ta nuna masa ita ba ta da kowa. Na Hajiya Mairo ta ce ai kunyarsa take ji ne, akwai ɗan gidan babbanta da shi suke soyayya. Bai mai da maganar gaskiya ba sai da ya ƙara tuntuɓar Hajja da zancen, ta ce ita bata ma san sa ba. A lokacin da ya ba ɗan abokinsa dama, wato Tukur, ba ƙaramin daɗi Tukur ya ji ba, dan ya daɗe yana son Hajja duk da irin ɓata ta da ƴan uwanta suke ciki. Iko Allah, soyayya babu kama ƙafar yaro, kuma ya tai mata hidima. Tun Mairo tana haƙuri, ai sai sharri ya shigo ciki. Abin ba a cewa komai. Haka ya saka Alhaji Bama ya bashi izinin turowa, da yake gidansu masu hali ne. A cikin watanni 4 aka yi komai. Mahaifinsa da kansa ya je ya jere komai na rayuwa sai da ya saka mata, inda Mairo bata so haka din ba. Daga nan Bahijja ta fara cuta, ashe ta ma cutar ba ta tashi ba ce. Hajja ta girgiza da mutuwar ƙanwarta, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Da ƙyar Tukur ya dinga ba ta haƙuri, gashi an yi rikici a family ɗin nasu, har Baffa ya aure ya ɗauke matarsa gabaki ɗaya bar Jos. Abubuwa dai babu daɗi. Babban matsalar da Hajja ta fuskanta a gidan miji shine ƙanin mijinta da ita kanta uwar sai suka fara nuna mata tsana saboda irin ƙaunar da Tukur yake mata. Abin tun baya damunta ya fara damunta. Sau da dama sai ta yi tana kuka na rashin mahaifiya da 'yar uwarta da yanzu ta gaya musu. Daɗinta ɗaya ma mahaifinsu yanzu akai akai yakan zo ya ji lafiyarta. Ƙauna mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu, kullum sai ya kira ya ji lafiyarta. Aike kuwa akai akai, har wata rana sai da Tukur ya ɗan ji babu daɗi saboda gani yake kamar suna tunanin baya ƙoƙarin ci da ita ne. Kwatsam ta ji mahaifinsa ya aure, lamarin ya mata daɗi saboda Mairo ta raina kanta sosai ta saduda. Lokacin da Hajja ta samu cikin ɗanta na fari ta sha wahala. Da ya ga yadda take fama ya sa shi ɗaukar ta suka bar ƙasar ma, sai da suka yi wata 5 suka dawo. Lokacin da suka dawo cikin ta wata 9, da ƙyar take zama da tashi. Hajiya Baba Tukur sai cewa ta yi ta dawo gurinta saboda yanayin aiki. Ba ta yi sati 2 da dawowa mahaifin ɗanta Santalele, ta haifi ɗanta Santalele kyakkyawa mai yanayi da mahaifinsa. Daga wannan rana surukarta ta ɗauki soyayya da ƙauna ta saka mata. Ƙanin mijin ma sai ya kasance ba su da ƙannen mijin ma sai kasance ba su da masoyi sama da Hajja. Duk abin da suke so Hajja ke sa Tukur ya yi musu. Rayuwa tana ja, kwanaki suna tafiya. Husaini sai girma yake, mahaifinsa na son sa. Kakarsa kuwa.
Ba za a iya tantance irin ƙaunar da take masa ba. Shekarar Hussaini 7 Allah ya ƙara bani wani ciki. Na sha wahala lokacin saboda wahalar da na sha CS ma aka yi aka ciro yaron mai kama da ni sak har farin shi. Husaini kuma daman ya fi yanayi da mahaifinsa Tukur, ya nuna mana soyayya da ƙauna matuƙa. A shekarar na shiga masifa, shekarar ta zame mini shekarar baƙin ciki domin na rasa Tukur, na rasa mahaifina, na rasa surukata. Na jijjiga sosai, na kuma rikice da taimakon matar babana da ta dawo gurina na samu na ɗan farfaɗo dai. Idan kuka ji ana zancen cikakkiyar marainiya, to tabbas ko babu shakka ni ce, saboda ko kallon yarana ne kuka nake yi. Dangina suka tsane ni, wayanda nake kallo na ji daɗi su Fatima da sauran yan uwa sai suka zafafa kaina suka daina ko kula ni. Hatta gadon mahaifina hana ni ma suka yi. Ƙanin mijina kuwa sai suka zamar mana masifa, kullum habaici, ƙananan maganganu. Tun daga lokacin Hussein ya ɗauki wata ɗabi'a ta ƙin ko in kula. Muhammad shine ƙaramin ɗana, yana shekara 2, ko yaye shi ban yi ba. Ƙanin mijina suka ce sai an yi rabon gado kada mu cinye ni da yarana. Kai, na ga abubuwa. Aka yi rabon gado aka ba su kasansu. Daga nan ni kuma na bar Kaduna ga baki ɗaya na koma Zaria da zama wurin dangin mahaifiyata. Nan ƙanin mahaifiyata ya siya mana gida da bai fi na miliyan 3 ba. Sauran kuɗi na kuma ya karɓa yana juya wa marayu. Ni ma na nemi aikin gwamnati na samu, Allah ya rufa mana asiri. Yarana ba san dangin ubansu ba, ko na kai su sai su ta hantarar su. Tun daga wannan lokaci sai na ajiye hatta dangi na ma a gefe na ajiye su, na fuskanci rayuwa. To a kwana tashi Hussaini har ya gama jami'a, ya gama bautar ƙasa, a nan kuma ya tafi Sudan har ya gama masters ɗinsa. Ya gama komai sai Allah ya haɗa shi da 'yar gidan wani attajiri kuma ambassador, wato Sumbula. Ya mutu akan yarinyar nan. Kullum ya zo ba shi da zance sai nata. Saboda soyayya da mahaifin yarinya yake masa sai ya ce ya ma ba shi ita. Kai, zo ki ga murna da 19 ta arziki. A nasa al'ada idan aka kai kuɗi, hidimar da suke wa miji ta fi wacce miji zai yi wa mata ma. Amma matsalar da aka samu, ita ma tana da nata ta wanda take so ɗin kuma take ƙauna, amma saboda biyayyarta ta amince da Usaini. Danginta ko babu wanda yake son auren, duba da sun gan shi Bahaushe. Har aka sa biki wata 2, yaro na biyu Muhammad kuma yana Dubai har ya gama shi ma karatunsa ya samu aiki a can. To tunda ya samu arziki, zo ki ga baƙin ciki. Allah ya ɗaga min yara, amma sai aka koma cewa anya ba ma mafiya suke ba. Haka aka yi bikin Hussein da Sumbula, sun kashe kuɗi da ba a magana. Gudunmuwar Muhammad ma kaɗai tsaleliyar mota ya siya mata. Sanda Hussein yake wa Zumbula ba zai faɗi ba. Gashi ita bata iya Hausa ba sai Larabci, amma kuma tana jin ku duk abin da za ku ce. Mace ce mai kirki, gashi babu ruwanta. Tun daga bayan bikin su na koma Dubai gurin Muhammad da matarsa da zama. Shi kuma Hussein yana Abuja shi da matarsa. Ban san me ke faruwa tsakaninsu ba. Wata shekara dai kawai muka ga Hussein ya zo Dubai. In baka san shi ba za ka taɓa shaida shi ba ma. Kuka sosai kamar yaro, wai ba a ga Sumbula ba. Kuma ɗansa ya mutu. A batun muna ɗaukar shi wasa sai ga Hussaini jinya doguwa sama da watanni 5. Muhammad ko babu sanarwar da bai ba, amma shiru. Sai da ya shekara 5 babu aure tukunna ya aure Maryam, wato Momi kenan, 'yar ƙanwata ce Fati da take matuƙar son shi. Ita ce ta haifa masa yara guda biyu, Ibrahim da kuma Mujahid, sai Nawal da ita ma 'yarsa ce a yadda ya faɗa. Wannan kenan. To ci gaban labarinmu. Wani gigitaccen mari da Daɗi ya sakar mata haka ya sa Momi zabura tana faɗin, "Haba Daɗi, akan wannan barin zaka illata min yarinya? Haba Daɗi." Ibrahim ko bel ɗin jikinsa ya ci ya shiga shauɗa mata wani. Momi ce ta ce, "Ibrahim, idan ka ƙara ɗaukar min yarinya ban yafe maka ba." Haka ya sa shi dakata yana mata kallon mamaki. Daɗi ne fisge bel ɗin na hannun Ibrahim ya zabgawa Nawal, wacce bata san sanda ta firgice ba ta shiga sosa bayanta ba. Wayar ma ta yadda ita. Wata kalar ƙara da ta yi ne tare da gigicewa da kiɗimewa tana neman agaji. Yadda Daɗi ya shige ta ya ringa shauɗa mata zai tabbatar maka da cewa ransa ya ɓaci. Bata san sanda ta rungume Abdulhamid ba tana ambata, "Don Allah ka cece ni, wayyo Allah za su kashe ni." Daɗi ne ya fisge belt ɗin hannun Ibrahim ya zabga Nawal, wacce bata san sanda ta firgice ta shiga sosa bayanta ba. Wayar ta ma ta yadda ita. Wata kalar ƙara ta yi da gigicewa da kiɗimewa tana neman agaji. Yadda Daɗi ya shiga shauɗa mata zai tabbatar maka da cewa ransa ya ɓaci. Bata san da ta rungume Abdulhamid ba tana ambata, "Don Allah ka cece ni, wayyo za su kashe ni. Daɗi, don Allah ka yi haƙuri, wayyo bayana. Mummy na, ki taimake ni." Wani kalar fuska Daɗi ya mata a jikin Abdulhamid sannan ya ci gaba da shauɗa mata. Cikin firgicewa ta shiga ihu tana wani irin zabura. Momi da ke kuka riri ta ƙaraso kusa da Hajja ta ce, "Don Allah ki masa magana kada ya kashe min yarinya Hajja, akan nakasashen yaron nan zai illata min yarinyar nan." Ta ci gaba da kuka. Hajja ce ta kau da kanta duk da irin dukan kawo wuƙa da Daɗi yake mata, bata ce komai ba ma.
Sai ta ƙoƙarin fita daga sashen. Abdulhamid da kansa ke sarawa, ga wani irin zugi da kafarsa take, yana da tabbacin sai ya yi jinya. A haka ya daddafa ya tashi. Jiya kansa ya sara cin wata iriyar murya mai rauni da taushi ya ce, "Daddy, ka yi haƙuri, ba za ta kuma ba, kuma ba laifinta ba ne ba. Laifina ne da na zauna musu a falo. Don Allah ka bar ta haka." Daddy kansa ke sarawa saboda yanayin wata murya da ya ji Abdulhamid ya yi ne ya sa shi ɗago idanunsa yana bin Abdulhamid da kallo. Tabbas.